A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a babu salatul idai, babi wanda zai yi mama bayani bisa kan sallar idi guda biyu, kenan bisa kan hadisi na 509. Babu salatul idai, babi na sallar idi guda biyu. Sallar idi guda biyu shine sallar idi na azumi da sallar idi na layya. Waɗannan su ne al'idaini, wanda su ne idi guda biyu wanda ke da kwai a musulunci. Kalmar al'idu tana nihin wato abin da yake maimaituwa, kenan suna ne na abin da yake maimaituwa saboda maimaituwan shi a kowace shekara, saboda haka ake kiran shi da suna al'idu. Kenan daga ada ne ya'udu. Don haka Mutanabbi yake cewa idun bi ayyati halin utta ya idu bima maza am bi amrin fika tajdidu. Yake cewa da wani hali ka dawo ya kai idi, da abin da ya wuce koko da wani lamari wanda akwai sabuntawa a cikin shi. Kenan wannan babi zai karantar da mu hukumce-hukumcen da suka shahi sallah ta idi biyu. Wannan ididdukan guda biyu kuma su ne ididdukan da ke da kwai a musulunci, babu wani sama gare su. Yadda wasu malamai suna cewa idi kala biyu ne, akwai idun makaniyun, akwai idun zamaniyun. In ce akwai idi na wuri, akwai idi na lokaci. Kenan idi na wuri shine wurin da ake al'ummar musulmi take komawa zuwa gare shi domin gudanar da wata ibada. Shi ma wannan komawan da ake yi ana kiran shi idi lokaci zuwa lokaci. Kaga kenan idin makani zai zama akwai Ka'aba musharrafa, kenan zuwan da ake gindin Ka'aba domin gudanar da ibada kowace shekara, wannan ana ce mashi Eid. Sannan akwai Arafa, sannan akwai Mina, sannan akwai Muzdalifa, sannan akwai Masjidul Haram. Wayannan wajajen dukkanin su idin ne makani. Idun zamani shi kuma guda biyu ne, shine Idul Adha da Idul Fitr, idi na sallar layya da idi na sallah ta azumi. Wayannan su ne salloli wanda al'umman musulmi suke haɗuwa domin gudanar da ibada da ɗaya ta Allah a cikinsu. Babu wata sallah sama gare su a musulunci. Duk wata sallah wadda ba su ba, to irin ta jahiliya ce wadda Allah bai sabkar da wani dalili ba ko wata hujja a kai. Baya dacewa ga musulmi su ƙirƙiri wasu bukukuwa ko wasu salloli su ɗora yi. Duk lokacin da musulmi ya ji daɗi kan wani abu sai ya ce ya zama sallah, duk in shekara ta kewayo zai ɗora yi. A musulunci ba a zuƙu. Da haka idi a musulunci ibada ce, addini ne, kusanci ne ga Allah, sha'ira ce daga cikin sha'air na musulunci. Ba a tarke, ba a ƙirƙire, ba a ƙage a ciki. Da haka babu wani wanda musulunci ya ce saboda yana da matsayi ko yana da girma, duk in an tuna da radda aka haiho shi to a tashi a yi biki, a yi farin ciki, a yi ta murna, a sa sabon kaya. Musulunci bai tsara wannan ba. Ya sama ka gani babu sallah ta bikin haihuwar annabawa, kuma wani annabi daga cikin annaba babu ita a musulunci. Babu sallah ta bikin haihuwar wasu waliyai ko sharifai, babu sallah ta bikin haihuwar wasu masu girma, babu sallah ta bikin haihuwar wasu ɗaiɗaikun mutane. Kamar yadda yanzu mutane wayayyu duk lokacin da shekara ta kewayo ta haihuwar shi, sai ga wayayye ya ci ya sawo biskit da alewa da cingam, ya tara mutane, ya zo yana murna bikin haihuwar shi ya zagayo. Wasu ma wayayyun ko da 'yan ɗiyansu ƙananu, kowane ɗa yana da rana haihuwar shi, don haka su kullum ma sallah ce. Yana in dai haka za a yi, kullum ma sallah za a yi ta yi. Ya zama na kowane mutum duk lokacin da ranar haihuwar shi ta zagayo, to ya kamata a zo a kashe kuɗi, a yi hidima, a yi sabga, a yi farin ciki, a ce ana tayawa ne farin ciki da ranar haihuwar shi ta kewayo. Kaga kenan ya zama irin sabgogi da bukukuwa na lokacin jahiliya wanda musulunci bai karantar da mu ba wannan. Saboda haka musulunci bai zo mamu da karatun cewa ba wani daga cikin annabawa idan rana haihuwar shi ta zagayo mu yi biki, mu yi murna, mu yi sallah, ko wani wali ko wani sharihi, balle a kawo ga ɗaiɗaikun mutane. Daɗa wannan ya zama yahudanci.
Shi yasa duk musulmin da yake girmama addinin shi na musulunci, ba za ka taɓa samun shi ba yana aikata wannan aiki. A'a, duk musulmin da kaga yana haka, to yana cikin ɓartayayyu wanda ba su girmama addinin su ba, musuluncin su baya da wani kima gare su, sun bi son zuciyarsu. Saboda haka dai a dunkule, sallah da murna da biki wannan ibada ce, addini ne, sai in an tsara ake yi. A musulunci kuma ya tsara guda biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya zo Madina, ya samu mutanen Madina suna murna da bayyana farin cikinsu a ranaku guda biyu, wanda wannan sun gaje su tun lokacin jahiliya. Duk abin da suke so su bayyana na wasa da holewa da jin daɗi, suna bayyanawa a cikin waɗannan ranakun guda biyu. Sai manzon Allah ya ce masu, to haƙiƙa Allah ya canza muku waɗannan yininnukan naku guda biyu da wasu yininnuka wanda suka fi su alheri, su ne yinin sallah ta azumi da kuma yinin sallah ta talayya. Kaga sai manzon Allah ya ce Allah ya canza masu wannan yininnukan nasu da wasu wanda suka fi su alheri. Don haka in ka ga ana sallar turwa ut, to ka kalli masu yi ka ƙyale su, wataƙila su ma koyi suke da Yahudawa, in musulmi ne. In kuma ba musulmi ba ne ba, to duk ɗaya an kara matacce. Idan ka ga ana sallah ta masoya, to ka kalli masu yi idan kai musulmi ne, domin musulunci bai tsara maka sallah ba ta masoya ko kuma wato ba da kyaututtuka tsakanin masoyi da masoyi a wannan yinin. A'a, wato yayya wadda musulunci ya ce a yi ita kullum mayinta ake, ba sai shekara ba. Naka ka iya ba wanda kake ƙauna kyauta. Manzon Allah ne ya ce tahadu tahabu, ku ɗora ba junanku kyauta sai ku ƙara ƙaunatar junanku. Don haka kaka bari sai shekara shekara. In ka ga wasu suna son annabi a shekara, to kai musulmi ka so annabi a kowace kyautawa, kakka bari sai shekara ta kewayo kaɗai ka zo ka yi murna da biki na son annabi. A ka zamo akwai son annabi tare da kai a kowace rana, a kowane minti, a kowane kyautawa. Son annabi ya fi gaban a bar shi sai shekara shekara kaɗai a raya shi. Saboda ka addinin musulunci tsari gare shi. Idan Allah bai tsara ibada ba, ta kaka kai matsayinka na ɗan adam zaka cin gyaran Allah ka ga ya dace a ce an yi ta? Inda kam ya dace, ka san da ya tsara a yi ta. Saboda Allah yana son a yi addini a ƙarƙashin tsari, saboda haka ya turo annabi domin ya karantar da mu yadda za a yi addini. To ya yi rayuwar shi ya gama, duk abin da bai karantar ba a matsayin addini, wallahi babu wani mai ilimi ko mai hikima ko mai wayo ko mai hasashe ko mai hankali wanda zai iya hankalto wannan abin ya ce ya dace. Inda ya ce ya dace, cikin molan kanshi ne ya dace, amma ba cikin littafin Allah ba, ba cikin shari'ar Allah ba. Abin da bai zama addini ba wancan lokacin, to ba zai taɓa zama addini ba a yanzu ko a nan gaba. Wannan babin zai karantar da mu hukumce-hukumcen na salloli na idi guda biyu. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: al-fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas. Rawahu at-Tirmidhi. Wannan hadisin daga Aisha, idan Allah ta tabbata a gare ta. Aisha ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: alfitru yawma yuftirun nas, ranar sallar azumi shine ranar da mutane suka aje azumi suka ci gaba da cin abinci. Wal adha, ranar sallar layya, yawma yudhhi nas, shine ranar da mutane suke yin layya. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi. Kaga wannan hadisi akwai karatu cikin shi. Karatun da ke da kwai cikin wannan hadisin, manzon Allah ne ya ce ranar sallar azumi shine ranar da mutane suke yin sallah. Ranar sallar layya shine ranar da mutane suke yin sallar layya. Kenan yana aika saƙo ga musulmi cewa baya dacewa gare ka matsayinka na musulmi a ce al'umman musulmi sun haɗu akan za su aje azumi su yi sallah a yau, kai ka ce ni dai ba da ni ba. In kai haka nan ka saba wa al'umman musulmi ɗaya, sannan ka saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda al'umman musulmi suke, za su aje azumi ne saboda ɗaya daga cikin dalilai guda biyu. Na farko, ko dai saboda an ga wata. Na biyu, ko kuma saboda lissahi ya cika 30. Wannan wata akwai cikin watannin musulunci mai kaiwa 31 ne?
Wannan sai su saka tamburko su ne suke kaiwa 31, amma shi dai watan musulunci bai san le 31 ba, ba wannan. Saboda haka kaga ko azumi musulmi suke sai suka cika guda 30, to ba a hakawa 31. Ko ka so ko ka ki, in dai musulmi sun cika 30, to gobe sallah za a yi. Saboda haka wannan ita ce hanya ta farko wadda ake aji azumi. Hanya ta biyu ita ce ni ita ce ganin wata. In musulmi sun ɗauki azumi sun kai azumi 29, sai wani musulmi ya ga wata, ya wadatar dukkanin sauran musulmi su aje azumi. Ko ka so ko ka ƙi, gobe sallah za a yi. In ka ce kai dai azumin ka za kai, to ka ga wannan kai ne kai aiki da ni, kai aiki da wato ra'ayinka da son zuciyanka. Ba Ƙur'ani ka karanta ba ya karantar da kai haka, ba hadisan manzon Allah ba ka karanta su karan, a'a, kai ɗan gargajiya ne da al'ada, ɗan sai dai a kashe tsohuwa ne akan daudawata. To kaga ka duk mutumin da ya abin da yake so, to dole ya jira shi ma sakamakon da Allah yake so ya mashi. Ba yiwuwa ka yi abin da kake so kuma ka samu yanda kake so wajen Allah, ƙarya ne. Ibada tsari gare ta, an riga an tsara, ba abin da ake so gare ka sai biyayya da da'a. Hanyoyi biyu ne kacal masu sauƙi wanda musulunci ya karantar. Ta wannan hanyoyin ne ake iya ɗaukar azumi, ta wannan hanyoyin ne ake iya aji azumi. Babu hanya ta uku. Duk wata hanya ta uku ƙirƙire ne da tarke da ƙage da azabtar da kai da wahalar da kai. Hanya ta farko ganin wata. Hanya ta biyu wato cika lissahin wata ya kai kwana 30. Yanzu wannan watan da muka gai kwanakan shi yau 26 ko? Ai watan Rajab ne. Yanzu nan da kwana 3 ko 4 ya mutu. Ina in ya mutu wanda zai kamawa? Sha'aban. To Sha'aban shi kuma da ya kai kwana 29, a wannan yinin musulmi za su dubi wata faɗin duniya. Kuma duban wata ba ƙauyanci ba ne, ba gidadanci ba ne, ba wani abin kumya ba ne. Addini ne, ibada ne, kusanci ne ga Allah, girmama addinin kan. Don haka da ya kai 29 za a dubi wata. In Allah ya sa an gani, ko kai ka gani, ko wani ɗan uwanka musulmi ya gani, to ba daidai ba ne matsayinka na musulmi ka zo kana turo shakku ga al'ummar musulmi, kana ya za a yi mai aiki da ganin watan wani mutum guda, yanzu haka ma mahaukaci ne, yanzu haka ma giligili ne, yanzu haka ma sha ƙwaya, yanzu haka ma bai iya tantancewa, ko bai da ilimi, ko wani bagidaje ne. A'a, wannan maganganun naka kuskure ne. Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haka nan ake, duk musulmin da ya ce ya ga wata, manzon Allah sallallahu alaihi yana karɓan shaidun shi. Me yasa ne zaka canza mu addini, ka sa mu shakku da shubha? Ba daidai ba ne. Inda akwai hukuma ta musulunci, wallahi wanda yake yawo yana sa al'umma shakku, kamo shi ake a kai shi a labta mai kashi, a ladabtar da shi. Amma da yake ba hukumar musulunci ke akwai ba, wani ma a TikTok zai shiga yana sha shakku, ya za a yi a ce da wani ya ga wata, ni dai ba zan yi ba. Wai shi bai, wato shi jahili ne, bai san addini ba, kuma so yake sai ya koya ma saura irin jahilci irin nashi. Wani ma sai dawo yana wannan ganin wata na gidan radiyo, mu dai ba mu ciki. Yau duk labaran duniya ina kake samun su? Sai addinin ka kaɗai baka yarda ba. Duk inda wani yanzu nan za a zo a ce a gidan radiyo za a gai a ce ana ca ana kai hari gari kaza, sai ka ji mutum ya riƙe kai yana inna lillahi wa ana lahiyawa ne, yana a gari kaza ana can yanzu haka ana ruwan bama bama. Kaga ka gazganta ko? Amma da inda aka ce an ga wata, kai wannan shine tashin hankali gari ka. A ce an ga wata gidan radiyo, in aka ce wani ya kada wani a kokowa ta radiyo, ka gazganta kuma ka yarda da kadin. Ya ka ce wani ya ci kaza a gidan radiyo, ka yarda ya canza wannan kazan. Duk abin da za a faɗi a gidan radiyo ka yarda, amma da an ce an ga wata a gari kaza ta hanyar gidan radiyo aka faɗi, nan shi kenan za ka tada bala'i. Kai wannan ganin wata baka yarda da shi ba, ya ne za a yi a ce mu ɗauki azumi daga labarin gidan radiyo? Nan sai ka mai da abin wasa, saboda addinin ka baya da daraja a wajenka, baya da muhimmanci, baka ɗauke shi bakin komi ba. Inda yana da muhimmanci da daraja a wajenka, da irin yanda ka ba kokowa muhimmanci, ka yarda wato fari ya ka da baki, kuma daga gidan radiyo ka kashe kunne ka saurara, to da shi ma za ka yarda da wannan labarin. Balle ma a musulunci ba mu da damuwa, ka kaddara ma wanda ya ce ya ga wata ƙarya ce yayi, ba musulmi ba ne ba, to addinin mu ya ce mu gazgata shi. Ka kaddara ma ƙarya ce yayi, ba mu da ajanda da shi, wannan tsakanin shi ne da Allah shi.
Mu abin da aka mun umarni shine in an ga wata mu ɗauki azumi. Manzo Allah ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi saboda ganin wata kuma ku aje azumi saboda ganin wata. Idan an lulluɓe maku wata, sai ku cika lissafin wata, watan Sha'ban ya kai kwana 30. To in aka duba ba a ga wata ba, babu musulmin da ya ce ya ga wata, to shikenan, ba wani abin jayayya ba ne ko rikici ko sa kai uku. Kawai sai a bari safiya ta waye, watan Sha'abani ya cika lissahi kwana 30. To in ya cika kwana 30, yanzu ba ka jiran kuma sai an gani ko ba a gani ba. Yanzu in an gani, wannan ganin nafila ce. In ma ba a gani ba, zance ya ƙare, kawai za a tashi ne da azumi. Don Allah, wannan hanyoyin da mutumin da ke zaune cikin daji da wanda ke cikin ƙauye da wanda ke cikin birni, akwai wata azaba gare shi? Hanyoyi ne masu sauƙi, saboda shi addinin Musulunci dama an rataya shi ga abubuwa masu sauƙi. To amma sai wasu mutane suka dawo suna son dole sai sun sa al'ummar duniya gaba ɗaya sun ɗora tashi da azumi rana ɗaya ko sun ɗora aji azumi rana ɗaya. Wannan ma azabtar da kai. Har ma su suna ƙoƙarin yin conference da taro na duniya akan a zo a tattauna ya za a haɗa kan al'ummar musulmi su ɗora ɗaukar azumi rana ɗaya, su ɗora aji azumi. Wai sai suke tsammanin wai abin da ya raba kan al'ummar musulmi shine kawai rashin ɗaukar azumi. Ba ita muku wannan ne. Wannan ba matsala ba ne kuma ba wani damuwa ba ne a addini. Da a ce 'yan ƙasar Nijar sun ce wato sun ga wata, mutum guda ko mutum biyu ko mutum 10 cikinsu sun ce sun ga wata, hukumar Nijar ta yi shela kowa ya tashi da azumi, wannan mu za mu yi azumi. Ba mu da matsala idan wasu al'umman musulmi da suke gane su ba su ga wata ba, kuma sun ce ba za su yi aiki da ganin watan Nijar ba, matsala ba ne. Kowace ƙasa ta yi aiki da ganin watanta. To da kowace ƙasa take aiki da lokacinta na sallah, wannan ya zama takura. Yau in lokacin sallah ya yi, rana ta faɗa a nan, to su 'yan waccan ƙasar watakila ma la'asar ce yanzu wajensu, sai zama saɓani. Wannan bai zama saɓani. Musulunci shi ya tsara haka. Don haka 'yan wannan ƙasa za su yi aiki da ganin watansu, 'yan wancan ƙasa su ma su yi aiki da ganin watansu. Wannan ba matsala ba ne ko alama, baya da alaƙa da wani saɓanin musulmi. A inda musulmi suke samun saɓani shine ƙin aiki da shari'ar Allah da kuma wato rashin bin aƙida tatacciya. Kaji inda asalin saɓani yake. Amma wannan ba saɓani ba ne ba, asali biyayya ce ga manzon Allah. Shi ya ce ana azumi in an ga wata. Don haka in wannan al'umma suka gani, wancan al'umman ba su gani ba, wannan suna da hurumin su ɗauki azumi, wancan kuma ba su da hurumi, kuma kowa cikin su ya ma manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka dai kenan waɗannan hanyoyin biyu su ne. In wani ya ce a ya kamata mu ɗora aiki da na'urori na zamani domin mu iya hasko wata ko mu gano shi, sai mu ce wannan kai za ka takura ma kanka, amma mu Musulunci bai sa mu aiki da na'ura ba. In ka je kai kana da na'ura, to wani yana da ita, kai kana da, wani yana da ita. In ƙasar Saudiya tana da na'ura misali ta ganin wata, to ƙasar Nijar tana da? Kaga ba lalle ba ne ya zama tana da ko? To don haka kenan wannan hasko wata da na'ura wani abu ne na daban, amma ba shi ba ne Musulunci ya tsara. Abin da Musulunci ya tsara abu ne wanda da wanda yake cikin dokar daji, da wanda yake rayuwa cikin sahara, da wanda yake rayuwa cikin birni, kowa ya dace da shi, bai da wani damuwa. Shine ganin wata da cika lissafin wata, shikenan. Ko a gane shi ko kuma a cika lissafin wata, babu buƙatar ƙaƙale ko ƙage, babu buƙatar a ce a sai mutum ya je ya yi karatu mai zurfi irin na zamani yanda zai iya gano hanyoyin da wata ke ɓullawa ko zai iya gano kalandar wata. A wannan duka babu buƙatar shi. Sai dai in ka gama da shi don ya taimaka maka, to ya taimaka maka wajen tabbatar da ɗai cikin biyun nan, amma babu buƙatar cewa shi za ka dogara gare shi, ba madogara ba ne. Na'urar ganin wata, wasu hanyoyi na ganin wata, wani wato lissahi, wani hasashen yanayi, duka wannan ka je ka ta hasashen ka, mun barka da kayanka. Amma abin da shari'ar Musulunci ta ɗora mu a kai, waɗannan ababen biyu ne, kuma wallahi suna da sauƙi, ba su da wata matsala, babu duhu, babu takura ciki. Wani musulmi ya ga wata, kawai za a yi azumi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar sallah azumi shine ranar da mutane suke sallah. Ashe duk musulmin da aka yi sallah ba da shi ba, to ya saba wannan hadisi, kuma ya saba wa al'umman musulmi. So akwai wanda za a waye gari har ma an yi sallah, amma shi yana nan har da kwana 3 ma musulmi sun yi sallah sun gama, amma shi yana nan yana ta takura ma kanshi.
Azumi yake dai. Wani ma saboda ƙarfin hali sai ka ga ya tashi ya bi al'umman musulmi an tafi wajen sallar idi, amma da azumi ga bakin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahili shi rawanin tsiya. Da azumi ga bakin shi, amma fa da shi ake ruku'i ake tashi, ake wai sallar idi ce je. A wannan jahilci ne. To in dai ka yarda za ka yi sallar idi, to me yasa kuma baka yarda ba ka aji azumi? To shi yasa wannan hadisin manzo Allah ya ce wato ranar sallar azumi shine ranar da mutane suka yi. Ranar sallar layya ranar bayan yiwa al'umma annabi kaf su taru su ce za su yi sallah yau. Ku kwara 10 ko ku tara ko ku bakwai ku ce a mu dai ba mi, sai ya zama su suke akan kuskure, ku bakwan nan ku ne kuke akan daidai. Kai ka san ko kuskure suke akai Allah zai gawarta musu ya karɓi ibadansu, ba ku da kuka ware ba. Na haka ba a san ka zama sane ya ware cikin addini. Kaga wannan hadisi kiri-kiri yana nuna ranar sallah shine ranar da al'umma suka yi sallah, shikenan kawai. Ranar layya shine ranar da al'umma suka yi layya. Kai da ka saba to tare da shaidan kake, ba tare da al'umma ba. Wa an Abi Umair ibn Anas radiyallahu anhuma an umumatin lahu min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Umair dan Anas, idan Allah ta tabbata a gare shi. Abu Umair wannan lokacin manzo Allah sallallahu shi yana yaro ƙarami, shi yasa bai iya rawaito zance daga manzon Allah kai tsaye. Shi yasa aka ce an umumatin lahu, daga wasu ƴan uwan baban shi. Kenan shi ya ji zancen daga wa? Daga wasu ƴan uwan baban shi, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban annabi. Kenan su ƴan uwan baban shi sahabbai ne ko? Sun je daga manzon Allah. To shi ma sai ya ji suna faɗi, suna cewa anna rakban, lalle wasu jama'a akan dabbobi. Rakb su ne jama'a masu balaguro wanda suke kan dabba. Ja'u, sun zo, fashahidu, sai suka yi shaidu, annahum ra'aw al-hilala bil ams, cewa su sun ga wata a jiya. Kaga wannan jama'a ne suka zo kan dabbobi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka shaida cewa sun ga wata a jiya. Shi ko manzon Allah shi da jama'a shi suna ɗauke da azumi. Kenan tana yiwa tsakiyar yini ne ko yini haya raba tsaka. Kawai sai wannan mutanen suka zo suka faɗi wa manzon Allah sallama cewa ai su tun jiya sun ga wata. Fa amarahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yuftiru, sai manzon Allah ya masu umarni su aje azumi. Wa idza asbahu, kuma idan suka waye gari, an yaghdu ila musallahum, su yi sammako zuwa wurin sallansu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Abu Dawuda. Wa hadha lafzuhu, wannan kuma lafazin Abu Dawuda ne. Wa isnaduhu sahihun, isnadin shi ingantacce ne. To wannan darasi ke da kwai cikin wannan hadisin. Kaga na farko dai hadisin yana karantar da mu ne, yana karantar da mu cewa idan wata al'umma a wani gari ko a wani yanki suka tashi da azumin Ramadana suna tsammanin ba a ga wata ba, kenan wannan watakila azumin ƙarshe ne ko? Sai suka tashi da azumi suna tsammanin ba a ga wata ba, da niyyar za su cika azumi 30. Da rana tsaka kawai sai labari ya zo masu cewa ai al'umma sun ga wata a gari kaza ko a ƙauye kaza, musulmi sun ga wata. To me ya kamata su yi su? Shine kai tsaye su aje azumi. Wannan azumin babu shi, saboda me? Saboda wannan ranar ta zama ranar sallah. Yanzu misali nan garin Maraɗi, kawai sai ba mu ga wata ba, muka ɗauki azumi na 30, za mu cika 30 saboda ba mu ga wata ba. Jim kaɗan kawai, duk da yanzu haka bai yiwuwa saboda akwai hanyoyin sadarwa daban-daban. To inda irin can bayan a ce nan Maraɗi an ce ba a ga wata ba, mun ɗauki azumi, muna cikin azumi kawai sai ga wani mutum ya zo daga Age, sai ya ci ai jiya mu mun ga wata a Age. To ka gani yanzu ganin watan Age har ma ɗan Maraɗi ya tsaya na shakkun ya shahe shi ko bai shahe shi ba. Kaga babu wannan zancen ko. To shikenan kawai sai aka da rana tsaka aka ce mamu ai an ga wata a Age ko a Caɗuwa. To kaga dole ne mu ajiye wannan azumi, kuma wannan yinin namu ranar sallah ce, dole ne mu yarda wannan yinin yinin sallah. To amma yanzu idan yini ya riga ya raba tsaka, kaga lokacin sallar idi ya riga ya wuce ko? To ya halatta ita sallar idi mu jinkirta ta sai gobe mu yi, amma shi dai azumi ba za mu ida ba.
Dole za mu ci gaba da cin abinci kuma mu lissafa wannan yinin a matsayin yinin sallah. Kenan sai daga baya sai mu yi sallah ta idi. To haka ma farkon azumi, idan farkon azumi ne ba ku ɗauki azumi ba, kuna ƙoƙarin cika lissafin watan Sha'abani sai ya kai kwana 30, saboda kun duba ku ba ga wata ba. Kwatsam sai aka zo da rana tsaka aka ce maku an ga wata, to ya za ku? Yanzu wannan yinin ya zama yinin azumi. In dai ya tabbata an ga wata da rana tsaka aka faɗa ma, to kame baki malamai suka ce ake yi. Ragowar yinin zaka kame baki, amma fa sai ka ramka shi wannan yinin. Amma ba za ka ƙara cin abinci ba saboda girmama yinin azumi. Ba za ka ƙara cin abinci ba, za ka kame bakinka har sai rana ta faɗi, sai ka ci abinci tare da musulmi, kuma sai ka ramka wannan yini. Don haka wannan jama'a ne suka zo akan dabbobi suka faɗa wa manzo Allah sallallahu cewa ai su sun ga wata ajiya. Shi ko manzo Allah yana cikin azumi shi da sahabban shi, sai yayi umarni cewa a aje wannan azumi, kuma gobe an waye gari a je wurin sallah. To kaga wannan ya nuna mama ana karɓan shaidun musulmi idan ya ce ya ga wata. Kaga nan manzo Allah bai tsaya binciken su ba, to kowane irin musulmi ne, amintattu ne ko kuma ba amintattu ba ne, masu adalci ne ko irin yadda wasu ke kawo wannan rudin. Kenan babu buƙatar haka. Ai abin da ke asali, in mutum musulmi ne to asali ana kyauta zaton ya zama mai adalci. Duk musulmin da yake adalci to bauɗewa ne yayi. Don haka kenan shi kuma jinkirta sallar idi, idan aka jinkirta sai wansa aka yi, to an yi ta ne akan lokaci ko kuma ramka ta ne aka yi? To nan malaman fiqh kuma suna da tattaunawa da suke, wasu su ce eh ramka ta ne aka, su ce a kawai ta yi kan lokaci aka yi ta. To abin da ya zama zahiri ramka ta ne kawai aka yi, don lokacin ta ya riga ya wuce ba da gangan ba. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات. Daga Anas yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance baya yin sammako ranar sallar azumi hatta ya akula tamaratin, har sai ya ci wasu dabinai. Akhrajahu al-Bukhari wa fi riwayatin mu'allaqa wa salaha Ahmad. A wata riwaya ta Bukhari mu'allaqa, amma Imam Ahmad ya sadar da ita, wa ya'kuluhunna afrada, kuma yana cin dabinan wato afrada a matsayin wutiri ke, shine afrada. Wannan hadisin na Anas yana karantar da mu cewa ranar sallah azumi to manzo Allah sallama baya zuwa masallaci har sai ya ci mi, har sai ya ci dabinai. Kenan yana cikin sunnar Manzon Allah wanda ya karantar, idan aka waye gari sallah ce ta azumi, to da sassafe ka ci dabino, ka ci ɗa uku ko ɗa biyar ko ɗa bakwai. Ba a son ka ci ɗa biyu ko ɗa huɗu ko ɗa shidda, a ka ci wutiri, shine uku ko biyar ko bakwai, saboda Allah wutiri ne, yana son wutiri kamar yadda muka karanta. To da haka manzo Allah sallallahu yana cin dabino a matsayin wutiri. Kenan wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu. To wace hikima ta sa manzo Allah baya zuwa masallaci idan aka waye gari sallah ce ta azumi har sai ya ci dabino? Hikimar da ta sanya haka shine domin tabbatar da bin umarnin Allah. Azumin nan da Allah ya umarni a yi na wata guda ne ko? To ya riga ya cika. Kenan da sassahe manzon Allah ya nuna akwai bambanci tsakanin wannan yinin da na jiya. Don haka tun da sassahe sai ya ci abinci. Shi yinin jiya Allah ya sanya mu ibada ta mu kame baki mu cin abinci, shi kuma yinin yau ya ba mu damar mu ci. Don haka sai mu yi sauko wajen buɗe baki da cin abinci don mu nuna bambancin shi da na jiya. To wannan hikimai ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake farawa da dabinnai tun da sassafe kamin ma ya je masallaci. وعن ابن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم. Daga Ibn Buraida, daga baban shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ba ya fita ranar sallah azumi hatta ya ta'ama, har sai ya ci abinci. Wala ya ta'amu yawmal adha, kuma baya cin abinci ranar sallar layya hatta yusalli, har sai yayi sallah. Rahu Ahmad wa Tirmidhi wa Sahih Ibn Hibban. To kaga wannan hadisin shi ma ya tabbatar da abin da na bayan shi ya tabbatar ko kuma ya dan ƙara. Ya tabbatar mamu da waccan sunna ta cewa ana son ranar sallah ta azumi mutum ya fara cin abinci tun da sassafe. Sai dai wannan bai bayyana abincin ba, shi wancan ya ga ƙarar dabino ne ko? Kenan za a ɗauki wannan matsayin dabino ne shi ma. To in dai dabinon baya kusa, To ka samu ko da shinkafa ce ka yi ‘yan lomomi. Ko in akwai zazahe da yawa ya gani, sai ka yi kenan, domin saboda in an gano hikimar da ta sa manzon Allah yake cin abinci shine dan ya bambance wannan yinin da na jiya, ko tabbatar da yau yini ne wanda Allah ta'ala bai mamu umarni mu kame baki ciki ba. To sai aka waye gari kai kuma ba dabinan wanda za ka yi wannan wutirin da su. To sai ka yi wutiri da shinkafa. Ka yi wutiri da shinkafa ko da zazahi. Kenan ya zama da dai ka ci wani abu kamin ka tafi sallar idi. Kar ka waye gari saboda an yi wata ana azumi ka ce to ni ai na ma saba, ba zan tsaya cin abinci ba, bari in tafi. A'a, wannan cin abincin yana da muhimmanci. Tunda dai har manzo Allah sallallahu alaihi yayi, to ya nuna yana da muhimmanci, kai ma ka tsaya ka ci wani abu. In wani abun ma ya gagara, to ka sha ko da ruwa ne, ka dai tabbatar da dai wato baka tafi ba da baki kame. To ranar kuma sallar layya shi kuma ya sha bamban da wannan. Aka waye gari ranar sallar layya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya cin komi, kame bakin shi yake, sai an je an yi sallah an dawo sannan yake ci. To me yasa haka? Saboda ita kuma ranar sallar layya an shari'anta mamu wata ibada mai mahimmanci, ita ce yanka dabban layya ko? To saboda haka Alƙur'ani ya yi umarni cewa wanda ya yanka dabban layya ya ci daga cikin namanta. To shi kuma manzo Allah sallallahu sai yana son wannan ibadar mai girma ta zamo ita ce ma zai fara taɓawa kamin ya taɓa wani abinci a wannan yinin. Shi yasa sai ya bari sai an dawo daga sallah sai ya yanka dabba shi, saboda ita dabban layya ba a yanka ta sai an gamo sallah. To sai an dawo daga sallah sai a yanka, da an yanka kuma sai ya ci wani, sai ya gasa wani kaso cikin naman ya fara da shi. To haka nan ne ya kamata ga wanda ya layya kenan ya zamana ya kame bakin shi. In ma baka yi layyar ba, to ka dai kame bakin ka ranar sallar layya, he bayan dawowa sannan ka ci. Kenan wannan ita ma karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha qalat: umirna an nukhrij al-awatiq wal huyyaba fil idain yashhadna al-khaira wa da'wat al-muslimin. Daga Ummu Atiyya, yaddan Allah ta tabbata a gare ta. Ummu Atiyya ta ce, umirna, an mamu umarni. Da kaji sahabi ya ce an mamu umarni, waye umarni? Manzo Allah sallam, saboda babu mai umarni tare da manzo Allah sallam a zamanin shi. To da haka in sahabi ya ce an hana mu, to kan ma ka tambaya wa ya hana su, annabi ne. In sahabi ya ce an mamu umarni, to ba ma sai ka bincika ba, wanda ya umarnin annabi ne. Don haka nan Ummu Atiya, yadda Allah ta tabbata a gare ta, sahabiya ce. Ummu Atiya ita ce Nusaiba ko? Don haka ita take cewa umirna an nukhrijal awatiqa, an mamu umarni mu hudda al'awatiqa, mu hudda ‘yan mata, wal huyyad, da mata masu haila, fil idaini, a wajen sallar idi guda biyu. Kenan an mama umarni mu hidda ‘yan mata da mata ma waɗanda suke da haila tattare da su a wajen sallar idi biyu. Al'awatiq jam'i ne na al'atiq. Al'atiq suna ne na wato mace wadda take matashiya, tana gab da shekarun balaga ko kuma mata balaga ta zama budurwa. Kenan ko dai budurwai ko kuma wanda shekarunsu suka kusa kaiwa ga shekarun balaga, su ake ce ma al'awatik. Kaga a musulunci yana umarni irin waɗannan masu wannan shekarun a daina barin su suna yawo akai akai ko in ba buƙata ba tasa. Musulunci bai yarda ba da hitar su su ta yawo barkatai, su je nan su je nan, ba daidai ba ne. To amma Umma Diya take cewa a wajen sallar idi, sallar azumi ko sallar layya, an mamu umarni mu huddo waɗannan 'yan matan su je. Kenan don a nuna muhimmancin hita sallar idi ko da 'yan mata wanda musulunci ma yana son su ɗora zamanawa gida, to amma an yarda su ma su fito domin su tafi sallar idi. Wal huyyat, su kuma huyyat su ne mata masu haila. Kaga mace mai haila ba ta sallah ko ba ta azumi, amma dai duk da haka saboda muhimmancin sallah ta idi ana son ta je. To in ta je ta yi sallah? A'a, ba za ta sallah ba, saboda ba a sallah da haila. Ba za ta yi sallah ba in ta je, kuma ba za ta tsaya cikin masallacin da ake sallah ba ko wurin da ake sallah, sai dai ta zama tana nesa daga inda ake sallah, amma kuma nisan bai hana ta tana jin kabbarori, tana jin sallah, tana jin komi. Kenan so ake ta je wurin, amma ta zama ta koma kote, ya zama sauti yana kai mata, kamar yadda hadisin ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya shahadna alkhaira, su halarci alheri, saboda sallar idi alheri ce.
Saboda haka an yi umarni su fito duk da ba su da tsarki, domin kan wannan alheri ya kubce musu. Ya shahadin alkhaira, su halarci alheri, wa da'awatal muslimina, kuma su halarci addu'an musulmi su ma. Wa ya'tazil huyyadul musalla, amma masu haila su nisanci wurin sallah. Mai haila bai zama cikin masallaci, amma ya halatta wadda take da haila ta wuce. Wucewa daban, zama daban ko? Idan wucewa ne za ta yi, wannan babu matsala, amma ta yi zaune an hana, kamar yadda mai janaba ma an hana ya yi zaune cikin masallaci, amma babu matsala ya shiga ya wuce, ko ya shiga ya ɗauko wani abu ya fito ba tare da zama ba. To a taƙaice dai wannan hadisin ya karantar da mu cewa ana son musulmi ƙwansu da kwalkwatansu su fita a wajen sallar idi. In an ce an ma 'yan mata umarni su hita da budurwai da masu haila, to ina ga ƙattai kenan? Kai ƙato ba ma sai an gaya ma ba, ka san da cewa kai ka cancanta ka wuta ko? Idan waɗancan wanda musulunci ma yana hana yawon su da tarariyansu, amma an ce su huto wajen sallar idi, to kar ka jira kai sai an zana da kai. Kenan ana nihin kai ka cancanta da ka tahi. Yasa sallar idi ana son musulmi su huta gaba ɗaya. Amma yanzu saboda yanayi, barayi maiwa suke. In musulmi ya fito shi da iyalin shi kaf, wani yana nan yana lissafi, shi ba sallar bace gaban shi, ya shiga ya mako illa. To wannan sai an ɗauki mataki. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah. Daga Ibn Umar da Allah tabbata a gare su ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance da Umar da Abubakar duka suna yin sallar idi guda biyu kafin huɗuba. Da nan hadisin yana karantar da mu wato cewa an shari'anta yin huɗuba ga sallar idi. Sai dai huɗubar sallar idi ta sha bamban da huɗubar juma'a. Ita huɗubar juma'a ana gabatar da ita kafin sallah ko? Ita kuma huɗubar idi ana gabatar da sallah sai bayan sallah sannan a yi ta. Saboda mi? Saboda ita huɗuba ta sallar juma'a sharaɗi ce ta ingancin juma'a. In ba a yi ta ba, huɗuba ba, wato juma'a ma ba ta inganta ba. To ita kuma huɗuba ta sallar idi sunna ce, sunna ce, ba sharaɗi ba ce ta ingancin sallah. Don haka suna da bambanci wajen hukuncinsu. To shi yasa wannan hadisin ya nuna mamu an shari'anta yin huɗuba a sallar idi. Karatu na biyu, hadisin ya nuna mamu cewa sallar idi huɗubar ta bayan sallah ake yi. Haka manzon Allah yake, haka Abubakar yayi, haka Umar yayi. Don haka shine sunna. To yin fara gabatar da huɗuba kuma daga baya a zo da sallah a wajen sallar idi, wannan ba sunnan manzon Allah ba shi. Amma a tarihi wasu malamai suna cewa Usman bin Affan ne ya fara yin hakan, wasu kuma suna cewa wanda ya fara haka nan cikin Banu Umayya wato Marwan ne ibn al-Hakam, shine ya fara gabatar da huɗuba, sannan daga baya yayi sallah a lokacin sallar idi, yana matsayin halifa. Suka ce abin da ya sa ya haka shi ma saboda lokacin an fara samun matsala, musulmi ba su tsayawa sauraron huɗuba, da an gama sallah kawai tserewa suke, kuma musamman suna sukar wannan gwamnatin, shi yasa da an gama sallah kawai sai su tashi su tafiyansu. To shi kuma sai ya ce to yanzu sai an fara yin huɗuba ma sannan a yi sallah. To ala kulli hali dai, ko lokacin Usman ne aka fara ko lokacin Marwan ko ma waye ya fara, ba shi ba ne sunna. Abin da ke sunna shine abin da manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisin ya nuna da manzon Allah da Abubakar da Umar su sun kasance suna gabatar da sallah akan huɗuba, wannan kuma shine daidai. Wa an Ibn Umar radiyallahu wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawm al-eid rak'atayn lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma. Wannan hadisin na Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ranar sallar Idi, yayi sallah raka'a biyu, bai yi wata sallah ba kahin wannan sallai, kuma bai yi ba wata sallah bayan ta. Shi kuma wannan hadisin yana son ya karantar da mu cewa ba nafila a wajen sallar Idi ko? Eh, ba nafila, ba a nafila in an je, ba a nafila bayan an gama sallah, babu. Bayan hadisin ya ce bai yi sallah ba kahin sallar Idi ko bayan sallar Idi. Da haka kenan duk yanda kake da kwaɗayin sallar nafila, to in dai ka je Idi ba sai ka yi nafila ba. Amma akwai malaman da suka kawo wurin da ana iya yin nafila, suka ce sallar Idi ana yin ta ne dama wajen gari, An hi son a yi ta wajen gari inda babu gine-gine, nan ne wurin da ya fi dacewa ga sallar idi. Amma in an yi ta cikin masallaci ma ta yi. To sai suka ce in dai mutum in dai aka yi sallar idi cikin masallaci, to ya kamata duk wanda ya shigo masallacin ya yi raka'a biyu saboda tahiyatul masjid. Manzon Allah ya ce duk ɗayan ku idan ya shigo masallaci kar ya saki ya yi zaune har sai ya yi raka'a biyu. To sai su malamai suka yi riko da wannan hadisin, suka ce in dai an yi sallar idi cikin masallaci, to duk wanda ya shiga ya raka'a biyu tahiyatul masjid, aiki da wannan hadisi. Wasu kuma malamai suka ce a ko cikin masallaci aka yi ta, tunda dai ita sallar idi ba a nafila kafin ta, ba a nafila bayan ta, kawai duk wanda ya zo zaunawa za yi nan an yahe mashi. To abin da ke daidai shine duk wanda mutum yayi yayi, babu wani tsegumi cikin wannan fatawa. In ka shigo ana sallar idi a masallaci sai ka shigo kai raka'a biyu, kayi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu, babu wanda ya kamata ya takura ma ko ya ce kayi ba daidai ba. In kuma ka shigo kai zaune, kayi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu, bai kamata ba wani ya ji damuwa ko ya takura ma ko ya ce baka yi daidai ba. Kenan lamari ne wanda akwai yalwa cikin shi, kowanne yana da dalili tabbatacce, babu matsala. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla al-eid bila adhan wala iqama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar idi ba tare da kiran sallah ba ko iqama. Wannan nuna kenan sallar idi ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama. Na'am. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalli qabla al-eid shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya sallatar komi kafin sallar idi. Kenan baya wata nafila kamar yadda wancan hadisin ya gabatar ko. Fa idza raja ila manzilihi salla rak'atayn. Amma idan ya dawo gidan shi sai ya salla raka'a biyu. Rawahu Ibn Majah bi isnadin hasan. Kenan baya yin sallah a wajen masallacin. Wa anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla. Da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita ranar sallar idi ta azumi da ta layya, yana fita zuwa wurin sallah. Wa awwalu shay'in yabda'u bihi salah, farkon abin da yake farawa da shi idan ya huta shine sallah. Thumma yansarifu, sannan ya juyo, fa yaqumu muqabilan nas, sai ya tsaye yana fuskantar mutane. Wan nasu ala sufufihim, mutane suna akan sawuwukan su. Fa ya'izuhum wa ya'muruhum, sai ya masu wa'azi ya masu umarni. Wannan hadisin cikin karatun da ya karantar da mu, ya karantar da mu cewa idan liman ya zo ba a tsayawa wani abu, sallah kawai ake. Da wanda an zo sallar idi liman ya zo, to ba a tsayawa wani abu kuma, kawai sallah ce ake. Shine farkon abin da manzo Allah ke idan ya zo sallah ne. Sannan abu na gaba, hadisin ya karantar da mu cewa kamar yanda ake huɗuba ta sallar juma'a, to haka nan ne ake huɗuba ta sallar idi. Kenan liman zai ba alƙibla baya, ya juyo ya fuskanci mutane ya yi masu wato. Kuma sai hadisin ya karantar da mu cewa wa'azi ne yake masu, fa ya'izuhum ko. Kenan ba labarai ba ne na duniya ake kamo masu, ya ce Amerika ta kai ma Isra'ila hari ko abin da ke kama da haka. Ba wannan zancen ba ne, zancen wa'azi ne. Shi kuma wa'azi tunatarwa ne da faɗakarwa akan abin da zai amfane su a duniya su ko a lahirin su, addinin su. Kenan manzo Allah sallallahu wa'azi yake masu. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu ashe yanda ɗabi'ar musulmi na farko suke. In manzo Allah sallallahu ya sallame sallar idi, ba mai tashi daga sawun da yake, zazzaune suke a nan bisa kan sawunsu, manzon Allah ya juya masu huɗu har sai an kammala. Mu kuma yanzu da yake zamanin hoto ne da ɗaukar bidiyo, wani ma ana sallamewa kowa ya zama kameraman. Don haka da an sallame kawai mutum ya tashi kai ya lalabo yan salular shi yana haska yana ɗauka, sai ga an daddaɓe liman gaba ɗaya. To ba haka nan ba ake kamata, inda kai sallah kakka motsa daga nan sai an gama huɗu ba. Da liman ya sallame kana nan wurinka. Ji ba hadisin cewa yayi mutane suna nan, wannasu ala sufufihim ko, mutane suna nan zazzauna akan sawunsu, ba wanda yake tashi daga sawun shi. Ina haka nan ne yafi dacewa. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala nabiyullah sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce at-takbiru fil fitri sab'un fil ula wa khamsun fil akhirah. Kabbarori a sallah, wato sallar azumi guda bakwai ne, kabbara bakwai ta farko, kabbara bakwai ta ƙarshe. Kenan raka'a ta farko kabbara bakwai ce. Wannan su ne kabbarorin da ake ce musu azzawa'id, kenan daɗi. Yasa wasu malamai suke cewa wannan kabbarorin bakwai banda kabbara harama, wasu kuma suka ce a hadda ita. Wannan akwai saɓani. Wanda suka ce hadda kabbara harama, kenan sun zama su zawa'id su shidda ne ko haɗi da kabbara harama.
To don haka dai wannan babu matsala in mutum ya yi aiki da wanda suka ce hadda ita ko banda ita, duka ba matsala ba ne. Kenan kabbara bakwai ce a ta farko, biyar ga ta ƙarshe. Kuma yanda ake kabbarorin, wato shine kowace kabbara mutum zai ɗaga hannuwan shi tare da yinta. Sannan ana son kowace kabbara, idan liman ya kabbara ta farko, to kamin ya ta biyu ya ɗan yi shiru, ya zama akwai ɗan shiru tsakaninsu, wanda har wasu malaman fiqh suka ce ɗan shirun nan ma ka iya tasbihi ciki ko zikiri tsakanin shi. Kenan ba gangama ba ne ake yin su Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ba haka nan ba ne. Aka yi ta farko Allahu akbar, sai a ɗan yi shiru kaɗan, sai a ƙara, haka za a yin su har sai an yi guda bakwai. Wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima, kuma karatu ana yin shi ne bayan kabbarorin biyu duka. Kenan kabbarar ta farko da ta biyu duka bayan gama kabbarorin ne ake yin karatu. Akhrajahu Abu Dawud wa naqala Tirmidhi an al-Bukhari tashihahu wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil adha wal fitr bi Qaf wa iqtarabat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallar layya da sallar azumi, yana karanta suratu Qaf da suratu Iqtarabat, ita ce suratul Qamar. Akhrajahu Muslim, saboda wa'azuzzukan da ke cikin su da tunatarwa game da tsayuwa gaban Allah da sauransu. Saboda haka manzo Allah yake karanta su. Kenan babu laihi liman a raka'a ta farko bayan Fatiha ya karanta suratu Qaf, raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta suratul Qamar. Amma wani hadisi ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta hal ataka hadisul ghashiya. Kenan kowane mutum yayi babu matsala. Kuma in mutum ya bar karanta waɗannan duka ya karanta wata sure daban, babu matsala, babu kuma laifi cikin haka, yayi daidai. Sai dai mutum ya lizimci karanta su ko ya zaɓi wasu daga cikin wannan, ko ya karanta Qafu da Iqtarabat ko kuma Sabbi da Hal'ata. Wannan shine yahi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yakan yawan karanta su. Na kenan, amma ba dole ba ne sai su, ta yanda in mutum ya karanta wasu surorin wanda ba su ba a ce sallar shi ba ta yi ba, ta yi daram. Wali Abi Dawud an Ibn Umar radiyallahu anhu ma nahawu. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na ƙetare ke hadisin Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana yawm al-eid khalafa at-tariq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ranar Idi ya zo yana saba ma hanya. Saba ma hanya shine in ka je ta wannan hanya ka dawo ta wata hanya wadda ba ita ba ko? Kenan shine saba ma hanya. Kenan lokacin da zaka tafiya ka bi ta doguwar hanya sai ka dawo ta gajeruwar hanya. Ka shawo wata kwana sai ka shawo wata wadda ba ita ba in zaka zo zaka dawo. Hikimar da ta sa manzo Allah yake saba hanya shine saboda hanyoyin alheri su zama masu yawa. Dama musulunci yana kwaɗaitarwa hanyoyin alheri su yawaita. Ka yi alheri nan ka je can ma ka yi. To wannan hanyar da ka biyo wajen zuwa, kaga ta zama hanya wadda ka biyo wajen aikata alheri ko? In ka dawo ita ma wadda ka biyo ta zama. Kenan kaga an samu karuwa cikin hanyoyin alheri. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka saboda ƴan waccan hanyar da ya biyo suna buƙatar ganin shi, su ma ƴan wannan hanyar suna buƙatar ganin shi. Abu na uku, manzo Allah sallallahu shine mai fatawa a zamanin shi, ba wanda ya sai fatawa gashi. To tana yiwuwa in ya biyo ta wannan hanya wasu jama'a suna da tambayoyin da za su yi mashi. To yanzu an dawo bari ya biyo ta wata hanya kuma wadda wasu jama'a daban za su gane shi su mai wato tambayoyin da suke so a addini. Ala kulli hali dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la Madina wa lahum yawman yal'abuna fihima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato Madina, kuma mutanen Madina suna da wasu yininnukan su guda biyu da suke wasa a cikin su. Faqala sai ya ce qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Haƙiƙa Allah ya canza maku da waɗannan yininnukan waɗanda suka hisu alheri. Yawmal adha wa yawmal fitr, shine ranar sallar layya da ranar sallar azumi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahihin. Wannan hadisin mun karanta shi a can farko, kenan yana nuna muna cewa waɗannan yininnukan guda biyu su ne yininnuka na sallah ta musulmi, ba su da wannan uku. Wa an Ali radiyallahu anhu qala min as-sunna, daga Ali dan Allah ta tabbata a gare shi ya ce yana daga cikin sunna an yakhruja ila al-eid mashiyan, mutum ya fita zuwa idi a ƙasa. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Kenan yana daga cikin sunna in mutum zai je idi ya kai ƙasa, ba sai ya hau abun hawa ba ko? In kuma mutum ya hau abun hawa babu matsala, ba laifi yayi ba, amma dai abin da ke sunna shine ya kai ƙasa. Tahiyan nan ƙasa Tana da mahimmanci. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar da yin haka. Sannan in ma wani dalili daban ya sa mutum yana da buƙatar hawa abun hawa, wannan min babu aula. Kamar ya zama mutum yana da rashin lahiya, bai iya tafiya ƙasa, ko kuma ya tsufa, ko wasu dalilai daban. To ko ma babu wani dalili, mutum ne ƙaƙƙarfa ƙato, kullum sai ya yi gudu kilo 5 ga wuhi, amma yanzu bai iya zuwa idi sai ya hau abun hawa, in ya hau babu laifi, ba matsala ba ne ba. Ko kuma soja, ko tunda soja ai shi kaga yana gudu har na banza ko, to shi soja ma ne, amma sai ya ce so yake sai ya shiga mota ya je, ba laifi ya aikata ba, amma dai yana daga cikin sunna tahiya ƙasa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahum asabahum matarun fi yawmi eid. Daga Abu Hurairah da Allah tabbata a gare shi, ruwan sama ya same su ranar Idi. Fa salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam salatal Idi fil masjid. Sai manzon Allah ya sallar Idi tare da su a masallaci. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin layyin. To wannan hadisin koda dai yana da rauni, yana karantar da mu cewa idan akwai wani dalili wanda zai hana a yi sallar Idi a waje, to babu laifi a yi ta cikin masallaci. Kamar yadda ya gabata cewa ana iya yin ta cikin masallaci ko ma babu dalili. Sannan kuma ana iya yin ta, abin da dai aka hiso shine a yi sallar Idi can wajen gari, a samu wani hili can wajen gari ya zama nan ne hilin Idi inda ake sallah. Kamar yadda nan Maraɗi hilin idin mu can wajen gari ne ko a da, yanzu kuma ya zama tsakiyar gari. Da da kaje can wurin shikenan, daga nan wurin sai dabbobi. Amma yanzu kuma kaga sannu sannu ya zama ma tsakiyar gari ko. To don haka da haka nan ne ya dace. To yanzu inda a ce wato hukuma tana ba addini mahimmanci irin yadda ya dace, na kamata ya kuma a shaci wani hili can wajen gari, a ce kuma shine hili idi, shi wannan kawai sai a yi wani masallacin juma'a nan wurin, ko kuma a yi wani masallaci wanda za a ɗora salloli, ko kuma a yi wurin sauke baki in sun zo, ko a yi wani abu wanda zai amfani al'umma, sai a ƙara yankan wani wuri can wajen gari. To amma ina, Allah dai ya ƙara fahimtar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.